Dole za ka ji zafi, tunda duk musulmi yakan so a ce ranar sallah ya fita cikin farin ciki. Cikin farin ciki shine ya samu wani sabon kaya ya saka domin ya je hawan idi, ya dace da wannan ladan sunna na wannan rana. So dole za ka ji wani iri, amma wasu lokutan akan ce mutum ya zama mai haƙuri, ba don kuma ba saboda in ya dubi rayuwan shi a lokacin da ya samu wannan daman da ya sayi wannan kayan ya kai, so ta yiwu ya samu ne a wani lokaci wanda wannan gaban kuma za ka samu ayyuka sun yi yawa ma teloli.
Idan na kai yadi na wajen tela, in yi alƙawari da shi ga ranar da zai ɗinka kuma bai ɗinka ba. Idan na je bai ɗinka ba, zan tsaya in yi tsaye a wajen shi sai ya ɗinka ya bani, na tafi da shi sannan.
Gaskiya ni domin Allah, idan na kai a tela kaya, na riga na bashi advance, kuma aka samu problem lokacin tafiya na gida yayi bai ɗinka ba. Idan na zo na tarar da shi, a matsayin shi na musulmi ɗan uwana, zan nuna ma ɓacin raina. Idan na nuna ma ɓacin raina, idan har Allah ya sa ya yi tunani ya bani haƙuri, zan yi haƙuri don Allah in ƙyale shi darajar wannan wata. Amma idan ya nuna mun shi ma wai ƙwaro ne akan wannan aiki da na bashi, ya nuna mun ni ba wani abu ba ne, akwai wanda suka fi ni ma sun kawo, ba abin da suka iya yi masa, to zan bar shi da Allah.
To abin da za ni, sallah ta riga ta ƙarato, bai ɗinka ba, bai yanka ba. In na bashi advance ne zan karɓa tare da ɗin yadina. Amma a taƙaice ya ci amana gaskiya.